Wai lafiya ke tagumi kuma?
A'a, ba lafiya ba.
Me ya faru to?
Wace amarya ka taɓa ganin an kawo mata kifi?
Na me?
Satin mu ɗaya fa yanzu da aure, ba abun da nake ci sai kifi.
Ke fa ce kawo mai aure ke cewa ke kifi ka fi so a rayuwarki. Shi yasa nake kawo miki.
Shi ne kake son kashe ni da shi kenan.
Ha! To yanzu ina laifi ma, wasu amaren ma ba su samu kifin ba.
Wallahi in ba danderun kaza ka kawo ba ko ni da kai har abada, ka koma kujeran can na dawo kan gadon nan, daman din ni aka kawo shi.
Ki saki ji, haba dan Allah, yanzu kaza ce za ta raba aure?
Ta raba, za ta raba wallahi. Sati ɗaya? Ranar fa da ka kawo ni kifi ka kawo min.
Ha?
Na yi kara saboda amarya ne, to yanzu kan mage ya waye.
Sati ɗaya za mu fara bala'i, maƙota su fara ji?
Mun ma fara.
Maƙota su jiyo mu fi sabilillah.
Dan Allah su ji. Su jiyo mu.
Haba Ummi, ki sa ma zuciyarki ruwan sanyi mana.
Ruwan zafi zan sa mata.
Yanzu akan kaza kike wannan bamban bala'i?
Na ɗaga murya.
Ke ce fa kawai mai aure kika ce kin fi son kifi akan
Ba na so. Ba zan sake ci ba kuma.
Ke fa kika ce kin fi son kifi akan komai.
Shi ne kake son kashe ni da shi?
A'a. Abin da kika fi so ne wai ni na so sukun biya fa na siyo miki.
Sati fa ɗaya kana kawo min kifi. A gaya maka ni me ake mage ne ni? Mage ne ni?
A'a. Ke fa kika ce kin fi son kifi akan nama, akan komai. Yanzu dan Allah.
Kai da kace min kana son shinkafa da wake, kullum shi nake dafawa?
A'a.
Ba na canza girki?
Kina canza.
To.
To amma yanzu dai ki kwantar da hankalin ki, ya fama zuciyar ki ruwan sanyi.
Wallahi ban yayyafawa idan dai ba danderin kazan nan ka kawo ba.
To shikenan, bari in je in san yadda zan yi in nemo shi. To ki murmushi dan Allah. A, Ummi, ina za ki je ne haka ke sauri?
Gidan su Musa zan je.
Wannan ba naman sallan ba ne?
To ai gidan su Musa ne kawai, kaga duk yawan su nan?
Eh.
Kaji uku kawai aka yanka musu, shi cinya biyu aka bashi da haƙarƙari, shi ne zan kai mai.
Shi ne za ki kai mai wannan?
Eh.
To mu mun ci cinya ɗaya ne ma?
To mu ba muna ci duk sallah ba.
Eh, muna ci da sallah, shi kuma fa?
Shi kuma ai sallar nan ne kawai baban su ya yanka musu.
Yanzu mun samu mun yanka kaza guda biyu, shine za ki kwasa ki je ki kai wa Musa fi sabilillahi.
To ai nasu yayi kaɗan ne kuma suna da yawa fa, kwata-kwata cinya ya ci da haƙarƙari baya.
Eh, suna. Shine za ki kai mai wannan duka ya ci. Bayan wanda aka ɗiba aka sa a miya, wannan wanda ya rage mana za mu ɗan shine za ki kai wa wani Musa.
To na miyan ba akwai ba, ba sai ka ci ba.
Ummi, amma ban taɓa sanin ke mahaukaciya bace, baki da hankali sai akan mu ga mu 'yan gida za ki kai mu wani ƙato naman mu. Ai wallahi.
Shi fa ba ƙato ba ne.
Ƙaton banza ma, ƙaton wofi. Dan uban shi ya sai kazan mu ne ƙara yankawa.
To kai ka siyi kazan gidan nan ne?
Ba baban ba ne ya siya?
To babanmu ne yana kace ni ma ina da gado.
Da izinin wa kika ɗau wannan?
Izinin Allah.
Da izinin Allah?
Eh.
Babanmu ya kawo abu za a yi wannan kice da izinin Allah.
To babanmu ba in ya kawo ba ya zama namu ba?
Eh, ya zama namu.
To shi yasa na ɗebi rabona.
To ai ba naki ba, sai ki bari sai an raba an baki kasan ki sai ki ɗauka.
To ai ni ma rabo na ɗauka ya ka ci na miyan.
Wannan ne gaban ki?
Eh.
Kuma.
Wallahi sai na kai mishi.
Kuma. Ba zai ke Ummi.